Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 3 ga watan Ramadan, hijira 1443, daidai da 4 ga watan 4, 2022, kuma a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na 13 a nan anguwar Jeka da Fari Kudu. Muna roƙon Allah ya wa iyayenmu maza da mata gafara, ya sa sun huta, da 'yan uwanmu. Mu'assis na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, a Sheikh Ismail Idris, Allah ya masa rahama, Allah ya jiƙan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya jiƙan dukkan maluman sunna da suka gabata. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, shugabanmu da muke wakiltansa a nan, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, da sauran jagorori, Allah ya shige musu gaba. Ina amfani da wannan dama an gabatar mana da ta'aziyya gaba ɗaya na rashi da aka yi jiya na shugaban majalisar malamai na jihar Nasarawa, tare da kuma ɗaya daga cikin abokinmu, Malam Adamu Damaturu, da kuma matar Alarama Idris Lafiya, wanda duka sun taso daga Kefi, Kefin Ya Musa, za su je Damaturu don gabatar da tafsiri. Duka Allah ya karɓi rayuwarsu. Muna roƙon Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta, Allah ya nawwara kaburburansu. Azumi da suke tare da shi, Allah ya sa buɗe bakinsu ya zama a gidan aljanna ta Firdausi. Iyalansu muna roƙon Allah ya ba da haƙuri, zuri'a Allah ya ɗayyaba, in ta mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Muna nan a cikin Suratul Anbiya, mun ajiye kan aya ta nawa ne? To, za mu tashi kan aya ta 3 zuwa yadda Allah ya nufa mu kai, in Allah ya yarda. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
A wannan aya, kamar yadda muka fara jiya, Allah yana magana da waɗannan mutane kafirai, kuma waɗanda suke rafkanannu fajirai. Allah ya gaya mana lahiyatan qulubuhum, watan zukatansu suna cikin rafkana. Ma'ana an gaya musu dokokin Allah, sun ƙi su bi wannan dokoki na Allah. Kuma da aka faɗi zukatansu, ma'ana ana nufin Duk al'umman da ake musu wa'azi a kowane mataki, a kowane yanayi, a kowane gari, idan su ma suka ƙi, to ana magana da su kai tsaye ne. Domin idan mutane suka yi imani, suka bi dokokin Allah, to zuciyoyinsu za su yi kyau. Lokacin da zuciya ta yi kyau, to an samu al'umma za ta yi kyau kenan. Ma'ana fasadul ummati, lalacewan al'umma farko shine lalacewan zukatan wannan al'umma din, kamar yadda gyaruwan al'umma kuma shine gyaruwan zukatansu. Allah ya ce wa asarrun najwa alladhina zalamu, ai waɗanda suka yi zalunci sun ɓoye ganawa, mitin da suke yi. Kamar yadda muka faɗa jiya, mafi rinjaye in ka ji Alƙur'ani ya yi maganan an ɓoye mitin, to yana maganan na mugaye ne. Amma in dai mitin na mutanen kirki ne, ba a maganan sun je sun taru sun ɓoye. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Kaga wannan ba bayanin ɓoyewa. Ya ayyuhal ladina amanu, menene, idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Kaga ba bayanin ɓoyewa. Amma mutanen banza su ne suke shiga ɗaki su ɓoye. To amma kuma duk mitin da suka yi da abin da suka ɓoye, ma'ana Allah maɗaukacin sarki zai fito da abun fili su gane. Wato Allah zai fito da abun fili mumine su gane. Shine wa asarrun najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharun mislukum. Kace ai wannan ba kowa ba ne, mutum ne irin ku, ma'ana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Afata'tuna sihra wa antum tubsirun. Yanzu ku za ku zo ma sihiri, ma'ana za ku zo wanda sihiri yake jan mutane, da halin idon ku kuru-kuru kuna kallo kun gane mai sihiri ne. Kaga wannan ƙarya suke, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba sihiri yake ba. Daman wannan shine ayanmu da muka yi jiya. Ubangiji ta'ala ya ce qala rabbi ya'lamu al-qawla fis sama'i wal ard. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce Ubangiji na yana sanin alƙaula, magana, maganan nan da ke cikin sammai, magana da ke cikin kassai. An ce an kawo shi da fi'ili mudari'i ne saboda shi Allah ya alamu walam yazal ya alam wala yazalu ya alam. Allah ya san abin da ke gudana, sannan Allah yana sanin abin da ke gudana, sannan ko ba ranar da Allah zai gushe bai san abin da ke gudana ba. Wannan yana nuna mu kuma duk wanda ka gan shi akwai lokacin da ya fari iliminsa, akwai lokacin da ilimin zai kare. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Domin Allah ya fitar da ku daga cikin mahaifanku mata, ba ku san komi ba, ba wanda ya san alif, ba wanda ya san a, ba wanda ya san neman kuɗi, ba wanda ya san kiwo, ba wanda ya san noma, ba wanda ya san zo, ba wanda ya san tafi. La ta'lamuna shay'a. Allah ya ce ba ku san komai, kuna jahilai. Amma daga baya wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Allah ya sanya muku ji, Allah ya sanya muku gani, Allah ya sanya muku tunani irin na zuciya. To idan nisa ta yi nisa, aka yi dogon rayuwa, to sai ka ga la'alla abin da mutum ya sani kuma yanzu bai sani ba. Likai la ya'lama ba'da ilmin shay'a. Sai ya zama da ana cewa ya san kaza, sai ga ya samu rudewa, shekaru sun samu, ya jirkice, ya manta kaza, ya rude a kaza, hanyan kaza sai an kai shi gari kaza, sai an masa jagora, gona sai an nuna masa, bakin sai ya sa gogul, wata ran ya sa gogul din ma ba zai gani ba, an rubuta a allo ma ya ce shi zane kawai yake kallo. Kaga dan adam iliminsa akwai mafari, akwai lokacin da zai kare. Amma na Allah sai aka shi da fi'ili mudari'i. Qala rabbi ya'lamu alqawla. An yi magana, me ake nufi da alqawl? Magana na farko malamai suka ce shine maganganun da mutane suke faɗa. Domin Allah ya ce sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bih wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Duk ɗaya ne a cikin ku wanda yake bayyana magana da wanda yake ɓoyewa.
Kaga ana bayani kenan akan maganganu na mutane. Qala rabbi ya'lamul qawla. Yanzu maganan da kake faɗa, to Allah yana sanin ta. Kafin ka faɗa, Allah ya sani. Lokacin da ka faɗa, Allah ya sa an rubuta. Fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bi dhati sudur. Naka in mutun ya ga dama yayi maganan a fili kamar yadda nake yi ɗin nan, in ya ga dama ya sirranta, innahu alimun bi dhati sudur. Allah ba maganan da kai a ɓoye ba, ba maganan da kai a bayyane ba, alimun bi dhati sudur. Abin da ke cikin kirazan mutane ma suke tunawa, Allah ya san shi. Kenan ma'ana alqaul shine maganganun da mutane suke faɗa, Ubangiji ta'ala yana sanin wannan magana. To amma da Allah ya tashi magana sai ya ce qala rabbi ya'lamul qawla fis sama'i. Allah yana sanin magana a sama. To cewa Allah yana sanin magana a sama, kenan akwai wasu bayin Allah da suke bautan Allah a sama, kuma akwai abin da suke faɗa. A na farko mala'iku, yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun, suna ma Allah tasbihi dare da rana, ba sa gajiyawa. A na biyu kuma maganganun da suke a tsakaninsu, wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la hatta idha fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqqa. Wannan shine magana kenan. Wa huwa al-aliyyul kabir. Lokacin da Allah ya yaye damuwa da firgicin da ke cikin zukatan mala'iku, qalu madha qala rabbukum qalu al-haqqa. Ce me Ubangijinku ya faɗa? Ce ai Ubangiji ya faɗi gaskiya. Kaga alƙawul kenan. Kenan su mala'iku akwai waɗanda suke Allah ya ajiye su a sama suna ibada, akwai waɗanda lahu mu'aqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah, akwai waɗanda aka sa su suna rubutu, akwai waɗanda suna yin muraqaba na ayyukan da bayi suke yi, suna canjin duti lokacin salloli, wa'annan su tafi, wa'annan su zauna. Dukkan maganganun da suke, ma'ana Allah yana sani. Qala rabbi ya'lamu al-qawla fis sama'i wal ard. Annan maganganun da ake yi a ƙasa, kowane irin magana mutum yake yi a lokacin da yake wannan maganan, Allah ya sani, Allah ya rubuta. Ranar tashin alkiyama zai ga wannan magana, ko dai ya faɗi mai kyau, ko dai ya faɗi wanda ba shi da kyau. Wannan kuma yake nuna mana a nan, qala rabbi ya'lamu al-qawla fi as-sama'i wal ard. Bai ce fi as-sama'i wa fil ardi ba. Ma'ana wannan an yi rinjayarwa ne ga su mala'iku da suke sama. Me yasa aka yi rinjayarwa dangane da su? Saboda su ba sa sabon Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su ba sa sabon Allah, sai aka gabatar da su. Amma nan mu da muke yawo a bayan ƙasa, ai duk masu sabo ne. Duk wanda ka gan shi yana taka ƙasa, ko yayi kuskure ko yayi sabo da gangan, to dai ba a rasa shi da ɗayan biyun nan, sai dai kawai Ubangiji in ya ga dama ya mishi gafara. Wa huwa as-sami'ul alim. Allah madaukakin sarki mai ji ne, al-alim, Allah masani ne. Anan malamai sun ci an fara gabatar da as-sami'u al-alim saboda Allah yana so ya nuna mutane a mataki na ilimi, as-sam'u ne qabla al-ilm. Dole ne mutum ji yake yi kafin ya yi sani. Mun gane ko? Dole sai an koya wa mutum ya ji, ba sai ya yi ilimi ba. Amma in bai ji ba, ta ina zai yi ilimi? Haka in bai ji ba, ba zai yi ilimi ba. Isa kana iya samun makaho, ka iya samu ya fi kowa ilimi, saboda ji shi ne farko. Idan yana da ƙwaƙwalwa mai kaifin gaske, maganan da aka gaya masa da karatun da aka gaya masa, shikenan ya riƙe. A Sheikh Abdullahi bin Baz, Allah ya masa rahama, makaho ne, amma duk littafin da aka kawo za a zo a ajiye ne, sai a kawo wani ya dinga karantawa. In ya karanta, in ya sauke littafin, to shikenan shi kan ya gama. La'alla wanda ya karanta ma shi an ce duba wani shafin bai iyawa, amma shi aka karanta masa magana ya kare. Ko da takrijin littafi zai yi, Ko da ta'aliki zai yi, karanta masa ake, sai ya ce to a koma wuri kaza a gyara kaza, a je wuri kaza a gyara kaza, a je wuri kaza a faɗi kaza, a je wuri kaza a sa kaza. Kaga ai makaho ne, amma da ba a karanta masa ba, bai ji abun ba, kaga ba zai iya wannan maganan ba. To dole ilimi farko ji ne. Idan mutum ya ji, sai ya rubuta, sai ya haddace, wato ya karanta ya gane, sai ya haddace, sai ya yada shi. Hadha huwa al-ilm. Allah wa huwa as-sami'u al-alim. Allah yana jin duk al-ahwalul ibad, da waɗanda suke sama da waɗanda suke kasa, kuma Allah masani ne. Aka ce ma alim ba al'alim ba, wato Allah iliminsa cikakken ilimi ne, duk wani ilimi yana da naƙasu. Allah Ubangiji ya ƙara mana ilimi mai albarka. Bal qalu adghasu ahlam, sai suka ce a'a, wannan alqur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi adghasu ahlam, ma'ana yaye yaye ne na mafarki, irin mafarki mara kan gado shine adghasu ahlam, mafarki mara kan gado. Mun sani Qur'ani yana mana maganganu da dama. Alqur'ani ya kira mafarki da alhulum, Alqur'ani ya kira mafarki da arru'ya, Alqur'ani ya kira mafarki da adghasu ahlam. Amma dukkan mafarki ne, amma Qur'ani ya bambance kowanne da nashi mataki. Idan Qur'ani ya ce alhulumu, shine irin mafarkin da saurayi yake lokacin balaga. Mun gane? Ya ayyuhal ladina amanu liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu alhuluma minkum thalatha marrat, walladhina lam yablughu alhuluma minkum thalatha marrat. Kaga alhulumu a nan ana magana irin mafarki da mutum yake na balaga. Wa idza balaga al-atfalu minkum al-huluma falyasta'dhinu kama sta'dhana alladhina min qablihim. Kaga al-atfal idan sun kai yin mafarki sun zan baligai kenan. To wa'annan guda biyu su kadai ne a cikin Alqur'ani. Amma idan Qur'ani ya ce ar-ru'ya, wato shine mafarki mai kyau. Wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nasi wash-shajarata al-mal'unata fil Qur'an. Wannan mafarki ne mai kyau. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq latadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allahu aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Kaga wannan ma mafarki ne mai kyau. Wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Wannan ma mafarki ne mai kyau. Sai Qur'ani ya ce masa ar-ru'ya. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ma ya kira shi ar-ru'ya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ƙarshen zamani ba a karyata mafarkin mumini. Ya ce yanki ne 60 zuwa 70 na annabta. Ma'ana sau da dama mumini in yi mafarki akan kaza sai abin ya tabbata. Sai ya kira ta ar-ru'ya as-salihah, wato mafarki wacce take mai kyau, wanda mutum zai gani ko a gane mar. Amma wa'annan su kuma ahlam, su ne mafarki mara kan gado kawai. Ya mutum ya mafarki kawai kuliyoyi sun kewaye shi, to sai me? Mutum ya mafarki yana cin gautan bello, ya gane ko? Ko mutum ya mafarki ya hau kan bishiyar tsamiya, sai me? A gane ko? Shi yasa masu fassara mafarki na zamanin Annabi Yusuf, da sarki ya ce ya yi mafarki, sai ya ce aftuni fi ru'ya in kuntum lirru'ya ta'burun. Qalu adghasu ahlam wama nahnu bi ta'wili al-ahlam bi'alimin. Suka ce adghasu ahlam. To can idan an ce dighsu, wa khudh bi yadika dighsan fadrib bihi wala tahnas. Dighsu guda ɗaya ne, adghas shine jam'in sa. Amma wancan an ce masa ya ɗauki dighs, ma'ana shine Tarin abin itacen dibino ko na tsintsiya, amma ana nufin da bushashe da ɗanye duk ya taru. Kaga ya yayo kenan, ya ɗebo wancan, ya ɗebo wancan, shi dai yayi dami kawai. To nan kuma jam'insa ne, sai aka ce adghasu ahlam, mafarki ne wanda bai da kan gado, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Ina fata mun gane. To shi yasa kaga Qur'ani ya bambance wancan, ya bambance wannan, ya bambance kuma wancan ma. To anan sai suka siffanta Alqur'ani da cewa adghasu ahlam, dirkaniya ne kawai Annabi Muhammad yake gani a cikin bacci, saboda mafarki yana da ahammiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam kana la yara shay'an fi nawmihi illa tahaqqaqa fi yaqazatihi. Farkon annabtansa mafarki yake farawa da shi, sai ya mafarkin kaza. To in yi wannan mafarkin sai ya tabbata kuma a farke, in yi mafarki sai ya tabbata a farke, da shi annabta ya fara. To sai suka ce ai wannan abin da yake yi din adgasu ahlam ne, wanda har ummuna Aisha radiyallahu anha, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha a mafarki sai a zo masa da ita a cikin akwati, in ya buɗe sai ya ganta ne, ya ce masa ai wannan matarka ne. Sai ce wannan in mafarkin na gaskiya ne Allah zai tabbatar da shi. Ana hakan ɗin kuwa har aka haife ta. In ce ya zo yana wucewa ta ƙofar gidan sai ya mamata magana, ya ce ki kula mun da wannan, wata ta iya zama matana. Kuma kaga hakan ɗin Allah ya tabbatar ta kasance. Yasa su mafarkin annabawa kai tsaye gaskiya ne, babu wani magana na wasa a ciki. Yasa Annabi Ibrahim abin da ya faru da shi kenan. Falamma balaga ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni in sha Allah min as-sabirin. Annabi Ibrahim a mafarki aka nuna masa cewa ya Ibrahim, aufi bi nadrik, Ibrahim ka cika bakancan da kai ma Allah cewa inda Allah zai baka da zaka iya yanka shi taqarruban ila Allah. To yanzu Allah ya baka dan ka je ka yanka. Yace wannan mafarki inda ga Allah ne zai tabbata. Annan Allah din ya masa umarni sai ya ce wa dan na gani a mafarki ina yanka ka, me ka gani? Yace ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Ka je ka aikata, in Allah ya da zaka same ni cikin masu haƙuri. To siffanta Alqur'ani da cewa adgasu ahlam ƙarya ne. Daka Alqur'ani shi maganan Allah ne, ba adghasu ahlam ba ne. Da suka faɗi adghasu ahlam suka ga basu yi riba ba, sai suka ce a'a, tatsuniyoyi ne. Mata shi adghasu ahlam shine abin da ake gani a cikin mafarki, amma asatirul awwalin shine abin da ake yayowa a waje ba ta mafarki ba. Wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard. Suka ce a wannan ai tatsuniyoyin mutanen farko ne, wato ake masa shifta yake rubutawa safiya da marece. Allah ya ce a'a, wanda ya saukar da wannan shine wanda ya san sirrin sammai da kasai, shine ya saukar da wannan Alqur'ani, ba asatirul awwalin ba ne. Bal qalu adghasu ahlamin bal iftara. Sai suka ce a'a, ai ba ma adghasu ahlam ba ne, bal iftara, manzon Allah kirkiran Alqur'anin yayi da kansa. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wama adri ma yuf'alu bi wala bikum. Yace ka gaya musu in kun ce kirkira ne, ai ba ni ne farkon manzo da ya ce Allah ya aiko shi ba. Annabi Nuhu ya gaya musu wal in iftaraituhu fa alayya ijrami. Idan ma ni na kirkiro to ba ni Allah zai kama ba? Eh, ku me damuwanku? Sai ku bi. Da haka za su na cewa Alƙur'ani manzon Allah ne ya ƙirƙiro shi. Am yaqulu naftara qul fa'tu bi ashri suwarin muftarayat. Idan kun ce manzon Allah ya ƙirƙiro Alƙur'ani, to ku zo da surori guda 10 muftarayat, kuma ƙirƙirarru. Za su iya? Larabawa da aka turo ma Alƙur'ani masu fasaha ne, masu balaga ne, masu iya magana ne. Waton kafin ka samu mutum mai fasaha irin Balarabe mutum yana da wahala.
Su mutum sai ya zuwa ya hau mambari ya yi wa baitoci guda 100 masu karewa da kafiya ko lamun ko ha'un ko wani abu, ba tunani fa, wanda kai in an baka baiti 100 ɗin har Ramadan ya kare ba za ka iya haddace su ba, amma sai ya kawo. To da aka tashi turo Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai aka turo shi da abin da ya fi nasu. Isa Qur'ani ya ta zuwa da kafiya: والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. Kaga sai aka ta kawo irin yadda suna kawowa din, sai ya zama ba za su iya kawo kaman Alkur'ani ba. Balarabe idan ya zo ya ɓata gidanku, ba mai auren 'yar gidanku. Wani da ya taɓa wani Balarabe ya zo ya baitoci ya ɓata 'ya'yan gidansu, an ce sai da 'yan mata guda 12 ba wanda yake neman su a gidan. Wata rana da ya shirya wani girki ranar kasuwa, da ya zo ya waƙe gidan kaf, 'yan mata 12 na sai da aka aurar da su a rana. Akwai wasu ƙabila da ake ce mata Banu Amf ko Banu Amfin Naka. Su Banu Amf ƙabila ce ta Banu Ƙurai, ma'ana ƙabilatu Bani Asad. Shi babansu yana da mata, sai ya soke rakumi. To kowace mata sai tana da 'ya'ya maza, sai babba su nama. Sai ɗansa guda ɗaya sunansa Ja'afar, shi bai da ba, lokacin da ya dawo kan raƙumi ne kaɗai ya rage. Sai ya ɗauka ya ce, "Kai kama kara baka nan, ga kan raƙumi." Shi kuma sai ya sa igiya a hancin raƙumin, sai ya zarge, sai ya kama jansa har wurin mamarsa, yana cewa shi ba abin da aka bashi sai abin da ke da hanci. To daga kansa da 'ya'yansa sai ake ce musu Banu Amf. To sai suna jin haushi matuƙa, saboda a cikin Larabawa ƙabilan Banu Amf ba komai ba ne. Suna ana kushe su, ana abin nan, har ya aure, ya 'ya'ya. Akwai 'yan mata 'ya'yansa wanda sun kai awanis, ma'ana iri shekara 30, 40, 40 da wani abu, ba su taɓa aure ba. Wata rana wani mawaƙi da ake ce masa Hutai'a shi ne zo sai ya wake su, ya ce: "Qaumun humul anfu wa gairuhumul aznabu, faman yusawi bainal anfi wa zanabi." Yace su fa wa'annan wasu mutane ne, su ne Banu Amf, duk sauran Banu Zanab ne. Wa ya isa ya daidaita mun tsakanin bindi da hanci lokacin da akuya ta daga kafa sama? Jama'a, idan akuya ta daga kafar ta sama ta sa a gini, bindi ne a sama ko hanci? Da haka Banu Amf su ne manya, sauran duk Banu Zanab ne suna ƙasa. Sai aka ta ihu, he zama in mutum an ce masa ma Banu Zanab, ai Banu Amf, yanzu yana murna. Kaga Larabawa kenan. Saboda idan Allah ya tashi turo manzanni, yana turo su daidai da al'ummansu ne. Annabi Musa an turo shi lokacin da mutane suke gadara da sihiri, sai aka ba shi al'asa wal yadul bayda. Idan ya jefar da sanda sai ta zama maciji. Shi nashi mu'jiza ne. In ya sa hannu a nan ɗin riga, nan shine jaib, ba wai aljihu ba, nan idan ya cire sai kaga haske kaman kandil ɗin nan. To sai ya karya su. Annabi Isa da aka turo shi lokacin da kowa likita ne, kowa ya iya bada magani. Shi kuma da ya zo sai ya ce: "Anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayr fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah." Ni zan mulmula laka, idan na yi hura na yi tsuntsu, sai ya fi da tsuntsu da izinin Allah. Har malamai ce jamage yake yi, saboda jamage yana da haƙori, jamage yana da nono, jamage yana dariya, jamage yana haila. Idan ya jefar ya tafi in ya faɗi shi kenan sai ya koma lakansa. Wa ubri'ul akmaha wal abras, ina rayar da ina warkar da makahon da aka haife shi da makanta. In Annabi Isa ya addu'a ya shafa, sai ido ya dawo.
Kuturu hannaye na naɗe, in yi addu'a ya shafa sai hannaye su miƙe. Kai, wa uhyil mauta bi iznillah. Matacce ma in Annabi Isa ya yi addu'a sai ya tashi da izinin Allah. Har Imamul Qurtubi ya kawo kissa cewa wani ya mutu an ɗauke shi a makara. Wani ya ce, "Annabi Isa, in gaskiya ne kana rayar da matattu, na makaran nan ya tashi." Annabi Isa ya yi ɗaga hannu ya roƙi Allah, sai ga makara na motsi. Aka watse, gawa ta faɗo. Ya ɗaura likkafaninsa, ya ɗauko makara a kafaɗa, ya koma gida, ya fita kasuwar kawai abunsa. Ba shi kenan an gama ba? Wa uhyil mauta bi iznillah. Duka wa'annan yana yi da izinin Allah. To duk likitancin mai likitanci, aka ce wani ya tashi gawa, ina likitancin sa yake? Ba likitancin shi ya kare ba? To lokacin da aka turo Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma lokacin da ake gadara da fasaha, iya magana. Idan mutum ya zo ya yi bayani, ya yi bayani, ya yi bayani, ya yi bayani, sun yi sun yi su soki Alƙur'ani, sun yi sun yi su ɓata Alƙur'ani, saboda sun ce ƙirƙirowa aka yi. Shine ma'anan baliftara, suna cewa ƙirƙirowa yi. To sai Allah ya yi challenging ɗinsu cewa ku ba ku ƙirƙiro. Challenging na farko: qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Idan mutane da aljanu duka za su taru akan su zo da misalin Alqur'ani, ko da aljanu na taimakawa mutane, mutane na taimakawa aljanu, ba za su iya ba. Da suka kasa wannan, aka ce kuna cewa yana kirkirowa ne, to ku zo da surori guda 10 irinsa. Yanzu an rage musu Alkur'ani, su zaɓi surori guda 10, ko cikin gajeru ko dogi ko matsakaita. Suka kasa. Aka ce kai, in kun ce yana ƙirƙiro Alkur'ani, ulfa'atu bi surati mislihi, ku zo da sura irin Alkur'ani kwabo da kwabo. Ma'ana qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ku zo da ita kwabo da kwabo. Suka kasa. Ce a suna cewa ya kirkiro Alqur'ani ne. Qul fa'tu bi suratin min mislihi, ku zo wanda tana kama ko ba kwabo da kwabo ba. Allah ya ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, idan kun kasa a da, har abada ba za ku iya ba, amma ku kiyaye wuta. Kenan kaga manzon Allah ba shi ya kirkiro Alqur'ani ba. Bal huwa sha'ir. Suka ce a to ba shi ya kirkiro ba, waƙa yake, mawaki ne. Nan ma sai Allah ya musu raddi: wa ma 'allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Shi manzon Allah ba mu sanar da shi waƙa ba, waƙa bata dace da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Da haka manzon Allah baya waƙa, waƙa bata dace da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Shi Alqur'ani ba waƙa ba ne, kuma Alqur'ani ba nasar ba ne, wato ba zube ba ne kaman kana karanta jarida. Sannan Alqur'ani ba waƙa ba ne kaman kana rera waƙa. Shi Alqur'ani wani irin sauti ne da yanayi da shi lokacin da kake karanta shi. Shi yasa manzon Allah ba abin da ya hada shi da waƙa. Abdullahi ibn Abbas ya samu wani yana ta rera waƙa, ya ce masa, "Me yasa kake waƙa?" Sai ya ce, "Waƙan ba kyau ne?" Sai ya ce mar, "Eh, ba kyau." Ya ce, "Me dalilin ba kyau?" Sai ya ce, "To kafin in baka dalili, bari in tambaye ka. Idan aka yi tashin alkiyama, ga wuta ga aljanna, tsakaninka da Allah ina za ka sa waƙa?" Sai mutum ya ce gaskiya wuta zai sata. Ya ce to waƙa ba kyau kenan. Ko ba haka ba jama'a? Duk abin da ka gwada shi tsakaninka da Allah, kar ka yi son zuciya. Idan aka ce maka wannan abun wuta za a kai shi ko aljanna, in dai har kaga abun nan aljanna za a kai shi, to mai kyau ne kenan. Amma in haka ga abun nan ba aljanna za a kai shi ba, wuta za a kai shi, abun bai da kyau kenan. Kun gane? Yanzu don Allah, ƙwallon kafa ranar tashin alkiyama, tsakaninka da Allah ina ya dace a kai ta? In za a kai ta, ba wanda ya sai ce za a kai ƙwallon kafa aljanna. Don Allah bai ce ayi ba, manzon Allah bai ce ayi ba, sahabbai ba su ce ayi ba. Wasa ne na banza, na ɗirkaniya, na ɓata lokaci kawai. To duk abun da in ka kwatanta shi bai zai shiga aljanna ba, to wannan ya nuna laifi ne, ba kyau.
Duk abin da in aka sa shi a ma'auni zai iya zama a aljanna, to wannan ya nuna abu ne mai kyau kenan. Jama'a, mun gane wannan? To shi yasa suka ce waƙa ne. Allah ya ce wala bi qawli sha'ir, wannan ba magana ne na mawaki ba. Daga kaji Alqur'ani ka san ba magana ne na mawaki ba. Akwai wani mawaki aka ce, kai ka kware a waƙa, Muhammadu ya zo da waƙa, ka je ka waƙe mana shi. Da ya je samu manzon Allah a Ka'aba, yayi baitoci, yayi baitoci, yayi baitoci. Manzon Allah ya ce, ka gama naka? Yace, na gama. Manzon Allah yayi ta'awizi, yayi bismillah, ya fara karanta farkon Suratu Fussilat. Ba a yi nisa ba sai da wannan kafiri ya musulunta. Da ya dawo suka ce, daman bakin kuɗe, kai ma munafikin ne. Amma shi kuma ya ji Ƙur'ani ne. Wani Balarabe yana tafiya kawai ya ji ana karanta falamma stai'asu minhu khalasu najiya, yace hadha laysa min kalamil bashar, wannan ba maganar mutum ba ne, ya musulunta. Wani kuma ya ji an faranta farkon Suratu Shura, wa'annan huruful muqatta'a da aka karanta su sai ya faɗi, yace wallahi wannan ba maganar mutum ba ne, shi ma ya musulunta. To da suka yi wannan, suka yi wannan, suka kasa, sai suka ce wani ne yake koya masa a wani gari. Walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar, lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jami wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Suka ce wani mutum ne yake koya masa a wani gari. Sai Allah ya ce a harcen da suke sukan Alqur'ani da shi ba ajame ne, ma'ana ba Balarabe ba ne, amma Qur'ani kuwa Balarabe ne mai yin bayani filla filla. Sai ce a'a, to Laraba wannan da na saukar da Alqur'ani da ba ajamen yare, laqalu laula fussilat ayatu, da sun ce me yasa ba a zo mana da lugha fusha. Allah ya ce aya ajamiyyun wa arabi, yanzu zai yiwu in turo Balaraben annabi littafinsa ba ajame, ko in turo littafi Balarabe sannan annabin ba ajame? Aya ajamiyyun wa arabi, ba zai yi ba. Kenan manzon Allah Balarabe, Alqur'ani Balarabe. Wancan harshen da suke suka sun yi batan kai. Lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jami wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Shi kuma Alqur'ani Balarabe ne. Don haka kenan manzon Allah ba kirkiran Alqur'ani yayi ba ko ba waƙa ba ne. Falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalun. Suka ce in Muhammadu ya isa ya zo mana da ayoyi kamar yadda aka saukowa, kamar yadda aka turo wa mutu annabawan farko. Ma'ana ba an turo wa Annabi Isa aya ba? Wace aya? Suka ce irin ayan saukar da teburi, saboda Banu Isra'ila sun ce Annabi Isa in ya isa ya saukar musu da teburi. Hal yastati'u rabbuka an yunzila alaina ma'idatan minas sama? To wannan teburi ba Allah ya saukar ba? Aya ce. Suka ce a turo mu gana shi. Na biyu, irin abin da aka turo wa Annabi Salihu. Mutanen Annabi Salihu sun ce ba za mu yi imani ba sai in mun ga dutsen can yana girgiza ya fashe, taguwa ta fito a ciki, kuma taguwar da ɗa a cikin ta, ɗan na motsi. Annabi Salihu ya yi addu'a, hakan ya kasance, aya ce. Wa ya qaumi hadhihi naqatullahi lakum aya. Ba su yi imani ba, aya ne. Suka ce a turo irin wannan, ko irin abin da aka turo wa Annabi Musa, walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat. Na ba wa Annabi Musa ayoyi guda 9, bayanai filla filla, akwai jini, akwai waye, akwai wa wa'annan tis'a ayatin bayyinat. Suka ce a kawo irin wannan, ko irin aya da aka ba wa Annabi Ibrahim, ko aya kaza, ko aya kaza. Kai Allah ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzaba biha al awwalun. Ba abin da ya hana ni in an ce in kawo aya in kawo aya, sai dan waɗanda suka gabace su in an kawo ayan sai su ce ƙarya ne. Idan an kawo aya sai ce wannan ayan ƙarya ne. To da haka yanzu ma waɗannan ma in an kawo ayar su ma za su ce ƙarya ne. To da haka ba a da buƙatan a kawo aya. Kenan abin da za mu lura da shi a nan, su waɗannan kafirai da suke ta bukatan a kawo aya, a kawo aya, a kawo aya, Sun zo sun samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce mu fa ba za mu yadda da kai ba hatta takhruja lana min al-ardi yanbu'a, mu ga wani mabubbuga tana bulbulowa da irin abin da kake so ko abin da muka ce ya bulbulo. Suka ce kai ba ma wannan ba, mu ganka da gida na zinariya ba irin gidajenmu nan mutum da Allah ne ya turo ka. Suka ce kai ba ma wannan ba fa, mu ganka kana da wata gona ta musamman, special gona. Kai suka ce ba ma wannan ba fa, ka hau sama ba tsani, mu ga wannan saman kana takawa. Dakata, walan nu'mina liruqiyyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u. Ko ka hau ba tsanin fa ba yadda za mu yi ba ka sani, sai in ka hau ba tsanin ka sauko da littafi a rubuce da rubutun Allah, mun karanta mun ga Allah ne ya aiko ka. Qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Yace musu tsarki ya tabbata ga ubangijina, ni fa mutum ne dan aiki, Allah ne ya turo ni. Haka ni ba ni nake zuwa in ɗauko da kaina ba, sai in Allah ya ce faɗi sai in faɗa, in Allah ya gaya mun sai in gaya muku, in Allah ya ce ku yi sai in ce ya ce ku yi, in ya ce ku bari in ce ku bari. Kaga da aiko aya yana amfani da ya amfani yan baya, to yanzu ma in an kawo ayan ba za su yi imani ba. A duk da cewa wasu sun same shi a dutsen Safa da Marwa, suka ce in ka isa Allah ne ya aiko ka, kamar da dutsen Safa da Marwa ya zama kuɗi. Sai ce zan fa iya roƙon Allah da ya halicci dutsen Safa da Marwa ya mai da shi kuɗi, amma in ya koma kuɗi kuka ki imani da Allah, kuka ki yadda da Allah ne ya aiko ni, to sai Allah ya muku azabar da bai taɓa yi wa kowa ba. Suka ce an ki ɗin, sai suka kama hanya suka tafi. Sun san manzon Allah gaskiya ne. Dan manzon Allah ya daga hannu wannan ai mai sauƙi ne, saboda ayoyi da yawa sun bayyana gare shi. Ya ɗebi tsakuwa, an je tsakuwa tana cewa subhanallah. Ya sa yatsa a cikin kofi tana ta bulbulowa, sama da mutane 80 sai da suka sha. Wannan ba aya ba ne? Raƙumi ya kafurce ya je wajensa ya faɗi ya yi manzon Allah sujjada, manzon Allah ya masa wa'azi. Wannan ba aya ba ne? Kofi guda ɗaya na nono a gidansa ya kira mutum sama da 70, kowa sai da ya sha ya ƙoshi, nonon na nan inda yake. Wannan ba aya ba ne? Ashe ya ɗaga hannu ya ce Allah ya mai da dutsen Safa da Marwa kuɗi, Allah ya mai da shi, wallahi a wurin Allah mai sauƙi ne. To amma meye amfanin a yi ba za a yi imani ba? Shi Ubangiji da in ya kawo aya, kawo ayan zai sa a yi imani da an ga ayoyi bila adadin. In gane ko? Walaula an yakuna nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufan min fidda wa ma'arij 'alayha yadhharun wa libuyutihim abwaban wa sururan 'alayha yattaki'un wa zukhrufa wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya. Wallahi da ba dan kar mutane su kafirce gaba ɗaya a duniya ba, ko da duk wani arne sai Allah ya saukar masa da gida na zinariya. Amma in aka yi haka, wani in talauci ya buge sai ya ce bari ya kafirce shekara 2, daga nan ya musulunta. Kaga matsala ya faru, kowa ya zama arne. Kana ganin a ce mutum musulmi yana fama da gidan haya, ya ga kafiri kuma da gidan zinariya, ba shi ma sai ya ce shi ma ya yarda ba? To Allah ya ce da ba dan haka ba da na yi haka. To amma Allah din bai yi ba. Aha. Falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalun. Lokaci? To za mu yi matsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana, sai Allah ya kai mu gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.